بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى داوى كراتمو na Riyadus Salihin wanda muke ana masallacin Juma'a na unguwar Sanda a cikin garin Yola, bayan dogon hutu da muka yi tun kafin azumin wata Ramadan. Kasancewan yau muka dawo, kuma wasu daga cikin masu rikodin ɗinmu ba su san ma mun dawo ba, sai ɗazun nan kuma ba sa nan, za mu ɗan yi bayanai ko kuma ‘yar ƙaramar nasiha, sai mu yi tambayoyi sai mu tashi, sai rana ta yau insha Allah mu shiga cikin littafinmu na Riyadus Salihin. Wani malami ya ɗan yi bincike sai ɗan fitar da abubuwa guda bakwai wanda su ne sabuban da yake sa a jarrabi al'umma, a jarrabe su da wata masifa ko dai cututtuka da za su shigo cikin al'umma wanda za a kasa gane kansu, annoba ko kuma masifa ta ta'addanci ko ta sata ko abubuwa na damuwa na ɓacin rai ko tsadar rayuwa ko talauci mai tsanani da sauransu, ko yunwa, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala dama ya gaya mana Alƙur'ani cewa zai jarrabe mu, kuma baka da yanda zaka fita ka ce a rayuwa Allah ta'ala bai zai jarrabe ka ba ko bai zai jarrabe al'umma ba. Duk wanda yake wannan tunanin to bai fahimci sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ta'ala tun farko da ya bayanin halittar mu ya ce zai jarrabe mu. Ya ce hal ata alal insani hinu min ad-dahri lan yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Allah ya ce an yi wasu zamani a baya wanda ɗan adam ko ambatonsa ba a yi saboda babu shi ba labarinsa. Allah ya ce mahalicci ɗan adam da wani ruwa wanda yake cakuɗaɗɗe, wato maniyi wanda yake cakuɗe tsakanin na namiji da na mace. Allah ta'ala sai ce naftalihi, za mu jarrabe shi. Mu muka halicci ɗan adam kuma za mu jarrabi ɗan adam. To kaga akwai jarrabawa kala-kala. Jarrabawan kashi uku ne. Akwai jarrabawa na ɗora mana wasu dokoki da Ubangiji ta'ala yi, su ne at-takalifu shar'iyya. Ka yi kaza, ka bar kaza. Idan ka yin inda aka ce ka yi, ka ci jarrabawa. Idan ka bari a inda aka ce ka bari, ka ci jarrabawa. In ko inda aka ce ka yi ka ƙi, ka bari ka ƙi bari, to ka faɗi a jarrabawa. Tashi ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi tauhidi, ka yi wa iyayenka biyayya, ka kyautata maƙwabtanka, ka kame harshenka, ka zama mai haƙuri, ka zama mai amana da sauransu. Wannan duk abubuwa ne da musulunci ya zo da su, kuma jarrabawa ce Ubangiji ta alai mana, kuma wasu sun ci jarrabawa, wasu ba su ci ba. Kuma alƙawari ne muka ɗauko cewa za mu yi waɗannan abubuwa ɗin. Kamar yadda Allah ta ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. So da an tallata mana kuma mun yadda za mu yi, sai dai da yake mu azzalumin kawunan mu ne kuma jahilai ne mu, ba mu san abin da zai je dawo ba, to shine ba ma riƙe wannan amanan yadda ya dace. To wannan ita ce babban jarabawa wannan addini na musulunci. Kuma da yawa sun faɗi, da yawa yanzu rayuwa kawai aka sa a gaba, ba addini ne damuwar mutane ba. Duniyar ta yi masa kyau kawai, in ta maka kyau shikenan, baka tunanin addininka, baka tunanin amanan da ka ɗauko ko Allah ta'ala zai tambaye ka ranar alkiyama.
Jarrabawa na biyu shine Allah ya jarrabe ka da ni'imomi, abubuwan da kai kake son su, sai Allah ya baka su. Ko mulki ne sai Allah ya baka, to ya jarrabe ka. In ilimi ne Allah ya baka, ya jarrabe ka. Idan dukiya ce sai Allah ya baka, jarrabawa ne, ya ga zaka gode masa ko zaka butulce masa. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In ka gode Allah ya kara maka, in ka butulce kuma ka ki kai godiyan, Allah ta'ala ya dandana maka kudar, ka shiga cikin wahala da bone da tashin hankali. Wanda wa'annan ni'imomin da Allah ta'ala ya mana yawan su ya wuce misali, ba sa lissafuwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusu wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima daga Allah ne, kuma ba za ka iya lissafa ta ba. To amma kafircewa ni'imomin ake yi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wani ni'ima ce ta Ubangiji ta'ala kuke karyatawa? So idan baka gode Allah ba ka karyata. Lokacin da ake cikin ni'iman ba a cewa alhamdulillah mukan Allah ya mana wadata, Allah ya baka mana sauƙin rayuwa, Allah ya ba mu ni'ima na lafiya, Allah ya ba mu ni'ima na damuna da sauransu. Mutum baya faɗan haka, sai in Allah ya ɗan ƙurzune shi, idan samu ɗan matsala kaɗan, to nan ne zai dinga kokawa. Khuliqal insanu halu'an idza massahu alkhairu manu'an wa idza massahu sharru jazu. In alkhairi ne kai shiru, in masifa ce kuma kai taraki kana ta magana. To wa'annan ni'imomin da Allah ta'ala ya mana, idan ba mu gode masa ba to mun faɗi jarabawa, za su dawo matsala. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane halin da suke ciki na ni'ima ya zama bala'i da masifa sai in su suka canja. Shine fassara wannan ayan. Ma'ana in kuna cikin ni'ima da walwala, to Allah ba zai canja muku ya koma azaba ba ko wahala ba sai in ku kuka canja. Ma'ana ba ku yi riko da addini ba, ba ku gode wa Allah akan ni'iman da ya dora ku akan ta ba. Wannan kuma shine yake faruwa. Wani ma ba tunanin Allah ne masa, gani yake dabaransa ne ko wayonsa ko ya cancanta ne. To mu gode wa Allah akan ni'imomin da ya mana. Shine mu bauta masa, mu riko da addininsa, mu masa abin da yake so, mu bar abin da Allah baya so. To shine ka ci wannan jarabawa. Ko ni'imar lafiya kawai da kake da shi, da kana da abin da zaka ci yau ko da baka da na gobe, babbar ni'ima ce kasancewanka musulmi. Manzon sun ce qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafa wa qanna'ahu Allahu bima ata. In ka zama musulmi kuma Allah baka dan abin da zai ishe ka na abinci, to ka samu babban rabo kuma ka samu wadatar zuci. Da haka muke, ka da dan abin da zaka cinka kuma kana zaune lafiya. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda huqutu yawmihi fa ka'annama hizza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari yana da zaman lafiya a cikin al'ummarsa. Ai shekarun baya sai dai mu ji labari ana tashi hankali a wasu ƙasashe, amma babu a Najeriya. To mun gode wa Allah ne akan wannan ni'ima. Ba ma ɗaukan ta ma wata ni'ima ne. Sanda bala'in ya zo mana na ta'addanci tukunna ake ta kuka, ba zaman lafiya, ba kaza kaza. Amma a can lokacin ba a gode wa Allah akan wannan. Wanda kuma babu wani abu muhimmi a rayuwar ɗan adam kamar zaman lafiya. Sai yasa Laraba suka ce ko malamai, innal amna ahnawul aish. Zaman lafiya shine mafi daɗin rayuwa. Mulkin ka ba ka ji daɗin sa ba in ba zaman lafiya, dukiyar ka ba ka ji daɗin ta ba, ilimin ka, alfurman, duk abin da kake da shi, hatta lafiyan ka ba ka more ta ba in ba zaman lafiya. Don dole ka shiga damuwa da tashin hankali. To kaga ni'imomi ne Allah ya mana. Allah ya baka zaman lafiya. Wannan sun ce wanda ya wayi gari yana cikin aminci a cikin jama'arsa, ba tashi hankali, kuma yana da abin da zai ci yau, kuma lafiyansa kalau a jikinsa, to kamar an tattara masa duniya ne an bashi gaba ɗaya.
Lafiyanka kalau, ai da a baya kana da wannan. Lafiyanka kalau, kana cikin kwanciyar hankali, kuma kana da abin da zaka ci na gobe ne zaka nema. Shikenan, kamar ka samu duniya kenan. Ka samu duniya. Idan ka ƙara kana da masu maka hidima, shikenan ka zama sarki, ka zama shugaba. To wannan ni'imomin da Allah ya mana jarrabawa ne, shine ake ce masa imtihani. Nau'i na uku shine masifun da suke samun mu, su ma jarrabawa ne, su ne babban jarrabawa. Rashin lafiya, wani wanda kake so ya mutu, abokin gaban kai ci galba a kanka ya kawo maka dariya. Allah ya jarrabe ka da masifaffiyar mata wanda ba ta tausayinka, duk babban bala'i ne. Talauci mai tsanani, mai sauƙin kam da ɗan sauƙi ko kana da abin da zaka ci, kana da rigar da zaka saka, magani zaka iya saya, kaga wannan talauci ne mai sauƙi. Amma talauci mai tsanani shine wanda baka da abin da zaka ci. In baka da lafiya, likita ya ganka ya rubuta maka magani, baka da kuɗin sayan magani. Ƴaƴanka ba su da lafiya, ba yanda ka iya, baka da inda zaka kai su, baka da kuɗin magani. To wannan shine mai tsanani. Yara na kuka suna son su ci abinci, babu. To kaga wannan duk manya-manyan masifu ne. Allah ta'ala ce zai jarrabe mu daga wannan. To kaga idan dama ka shirya musu kafin su zo. Ubangiji ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Kowane mai rai zai dandani mutuwa, za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi a matsayin jarrabawa, kuma zuwa gare mu za ku koma. To tunda zuwa ga Allah ta'ala za mu koma, to duk masifan da ta same mu kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya koya mana. Ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Mu din na Allah ne, kuma zuwa ga Allah za mu koma. In Allah ya jarrabe mu, shi ya jarrabe mu, ko shi zai yaye mana. Ba wanda zai yaye mana sai Allah. Kuma Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun wa ulaika humul muhtadun. Allah ta'ala ce za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro. To Allah zai fasa ne? Kai shiri. Tsoro na tashin hankali. Ana nan a duniya, akwai a cikin duniya take da irin wannan. Tsoro na ta'addanci, tsoro na wasu cututtuka, tsoro na rashin lafiya, tsoro na talauci da sauransu. Za mu jarrabe ku da yunwa, wal ju'i, yunwa, ko dai babu abincin ma, ko da kuɗin ka ma ba za ka samu ba, ko kuma akwai baka da kuɗin saya, ko yayi tsada. Mun da zai saya maka kwano 10 da yanzu kwano 1 zai saya maka ko 2. Abin da za ka wani kwano 1 ka dafa a gidanka yanzu bai saya maka wani. Kaga duk yunwan ce, ko fari amfanin ya ƙi, ko ƙwari su zo su cinye, ko fari ko tsutsotsi su cinye abinci. To yanzu mu halin da muke ciki ba abincin ba ne, in ka je kasuwa za ka samu. Duk kasuwan ƙauyen na akwai abinci, na birane ma akwai. Idan abinci buhu 100,000 kake so za ka samu a Najeriya. A rana ɗaya za a haɗa maka su. Can kamfani suna yi, wai irin kamfanoni da muke da su na shinkafa a yanzu da babu su. Da sai dai a shigo da ita daga ƙasar waje, amma yanzu muna yin ta a nan Najeriya. Ko buhu nawa kake so kamfanoni za su yi maka. To amma kuɗin sayan shi yake wahala saboda tsadan al'amura ne. To wannan shi yake shigar da wasu yunwa, ga abincin amma babu kuɗin saya. To na ma Allah ce zai jarrabe mu. To amma wanda ya fi muni fa shine ga kuɗin babu abincin. Da kuɗin ka ma ba za ka samu ka saya ba. Kaga in za a saya da kuɗi ƙila in makwacin ka ya samu za ka samu.
In wani a gidanku ya saya zaka ci in aka dafa. To in babu abincin kuma fa, ko kana da kuɗin saya, kaga babu mai shi. Wannan shi yafi bala'i, shi yafi masifa. Shekarun baya can an taɓa shiga irin wannan a Najeriya. Je ma ana warwason kayan ma a kasuwa, amma an daɗe. Amma yanzu babu, ba warwaso, gashi nan ana tallata maka ma in kana so ka zo ka saya. Amma kuɗin sayan ne yake wahala saboda tsadan da ya kuma ba wai samun kuɗin ne ya ragu ba. Tsadan kayan ne. Ƙila kuɗin da ake samu a yanzu da ba a samun ma kaman su. To amma abubuwan sun yi tsada. To duk jarrabawa ne na Ubangiji ta'ala. Shine alju'u, kuma shine alshidda, tsananin rayuwa kenan da ake faɗa. Alshidda. So amma duka zai wuce. Zai wuce. Babu wani abu, wala faqarun yadumu wala rakha'u. Talauci ba dawama, wadata ma ba ta dawama. Duk in an yi haƙuri, wa kullu hadisati fa in tanahat fa mawsulun biha farajun qarib. Duk wani bala'i da zai sauka ko ya kai kololuwansa, kai in ya kai kololuwan ne ma, to za ka samu kuma yayewan abun da ya zo. Sai ka ga yaye, ka duba lokacin Boko Haram malam, da abubuwa suka yi tsanani suka kai kololuwa sai suka rushe. Yanzu ko ba su ba ne, kidnapping ne da sauransu a wasu jihohi. Kuma galibi ba jihohin da suka yi Boko Haram suke fama da wannan ba, su an yi musu nasu, yanzu an tsallaka wasu jihohin kuma su suke fama da yan ta'adda da yan kidnapping. To su ma zai zama tarihi. To haka wannan tsadar rayuwan za ta zama tarihi. Ko dai kaya su sauka, ko kuma Allah ya ba mutane wadatar da za su iya saya, sai su daina ganin tsadan ma kwata-kwata, shikenan ya zama jiki. Zai zo ƙarshe, ba abin da bai zo ƙarshe ba. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wahala tana tare da sauƙi, wahalan nan tana tare da wani sauƙi. Sauƙi biyu ne suke kokowa da wahala ɗaya ba. Lan ya qaliba usrun yusrain. Wahala ɗaya ba zai rinjayi sauƙi guda biyu, sauƙi biyu ba. Idza ishtaddat bika albalwa fa fakkir fi alam nashra, fa usrun bayna yusraini idza fakkartahu tafrah. Idan bala'i ya maka tsanani sai ka tina alam nashara. Sauƙi biyu ne suke kokowa da wahala ɗaya. To kaga zai zama na ba za su iya, ba za su iya, bare iya kada su ba, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To amma lokacin da abun ya sauko, maimakon mutum ya nitsu, to zai ɗaga hankalinsa ne, gani yake kawai shi kan zai halaka ne. To wayannan su suka fi shan wahala. Me musulunci ya karantar in masifa ta sauka wa mutum? Allah ya faɗa zai jarrabe mu yunwa, tauyewan dukiya, asara, tauyewar rayuka, mutuwa kenan, ‘ya'yan itatuwa ya zama babu su, ko ƙwari sun cinye su, su ma buƙata ne na rayuwa. Ko baka da kuɗin siya, su ɗan dibino, lemo, ayaban nan ba za a same shi a gidanka ba, su kankana da abarba da tuffa, duk ba wani abu ba ne, su inabi, duk a wasu wuraren ba wani abu ba ne. Nan baka da kuɗin siya, ko akwai a garin ku, kai wani abu ne a wurinka. To amma wannan da yake mu talakan Najeriya dama bai sawa kansa wannan ba. Kaga yanzu za ba inabi a gidanka, ko yau baka kawo lemo da ayaba ba ko tuffa, zai daga maka hankali ko ya daga iyalanka hankali? To amma akwai ƙasashen da in dai za a ci abinci to sai an kawo wannan kayan marmarin, saboda ana ci sai a ci don ya narke, kar ya maka illa a ciki. Da an da za a kawo abinci to za a kawo su kankana, su lemo, su abarba da tuffa da sauransu, da su inabi, sai an kawo wasu daga cikinsu, saboda su a wurinsu abun gashi nan arha ne, ya zama al'ada ma. To mu kuma tuntunin ma muka sallame wayannan abubuwan, kawai talakan ba nasa ba ne kawai. Sai mawadatan ma ba kowa ne in kaje, sai zai wani taro ko wasu baki sai a je a yayyanko, amma in dai shi kaɗai ne a gidansa yana da wuya, ba kowane mawadaci ba ne yake wani, saboda duk ba mu sa a ranmu ba, bare ya ɗaga mana hankali. To amma kaga Allah ya sa shi cikin jarrabawa a samu tawaya. Amma inda jarrabawan za ta fito shine masu noma wannan abun idan suka yi asaransa, to kaga su kuma ta shafe su, ta shafe su. To sai Allah ya ce ayi wa masu haƙuri albishir, wa bashiris sabirin. Kenan dole ka yi haƙuri.
Fa inna nasara ma'a sabri, nasara tana tare da haƙuri. Mene rashin haƙuri? Shine raki. Raki, ka dinga kokawa, ai mu Allah da masifa ta yawa, ana yunwa, ana wa. Yanzu wani abu mamaki, wani wanda za a lissafa shi daga cikin mawadatan Najeriya, da azun na karanta an yi first, yana cikin mawadatan Najeriya masu kuɗi, amma yana cewa an shiga cikin yunwa, ana cikin yunwa, amma ba mu taɓa jin labarin ya riba abinci tirela ɗaya ba, kai ko buhu 10 ni ban taɓa jin labari ya riba. A gani. So kaga kururuta abu ne ko shi ya kururuta ne kawai ya ji daɗi. In har tausayin talaka kake, ai kana da inda zaka taimake su, ko makwabtanka ne ko mutanen garin ku, kaga kana dan tallafawa tunda Allah ya hore maka, to an tabbata tausayin nan da gaske ne kake faɗa. Amma da baki kawai ba a gani a ƙasa, wanda ba su kai ka wadata ba suna taimakon ƴan uwa, suna taimakon gajiyayyu, kai baka ciki. To kaga kawai kururuta abu ne kawai, ba wai ba tausayin ba ne, ba tausayin ba ne. To shi ko Allah ta'ala da ya ce kai haƙuri, kar ka kai ƙaransa ne, shi ya ɗora maka wannan. In ka zo kana kokawa to kana kai ƙaransa ne. Domin duk abin da ka gani na masifa Allah ne ya kawo shi, amma kai ka jawo. Shi ne za mu yi bayanin abubuwan da yake jawo ta ɗin. Kai ka jawo, laifin ka ne. To kaga sai ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah. To su masu haƙurin su ne waɗanda in musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke, ga Allah za mu koma, shikenan. Idan kai wannan ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, duk yanda abun ya ji to za ka samu sauƙi. Imamu Shafi yana cewa wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraj. Dhaqat falamma istahlaqat halaqatuha furijat wa kana yadhunnuha la tufraju. Yace da yawa masifa takan saukar wa mutum, ya shiga kunci, ya kasa gane ta ina zai fita, amma mafitan yana wajen Ubangiji ne subhanahu wataala. Sai kaga kawai an yaye masa masifan bayan da yayi zaton bare fita ba, ba za a yaye ta ba, sai ya ji kawai an yaye masa. To ka koma zuwa ga Allah, Allah shi ya tsora maka, shi zai yaye maka. Amma wani bai isa ya tsora maka talauci ba, bai isa ya saka cikin kuncin rayuwa ba, sai dai in Allah ne ya kaddara maka wannan, Allah ya jarrabe ka. An sani akwai sabuba na wannan din, wani zai iya zama sababi, amma ko ya zama sababin, yanzu baka ganin sai a yi asidin mota ta dungura ta dungura, sai ka ji an ce maka mutum biyar sun mutu, uku kuma suna nan a raye, ko a ce mutum ɗaya ne kawai ya mutu. Ai duk sabuban mutuwan guda ɗaya ne, duk kowa ya samu sababin, amma da kwanansa bai ƙare ba bai mutu ba. Wanda kwanansa ya ƙare kuma shikenan. To haka shi ma rayuwarka take, ko wani ya jawo ya yi maka sababin wani abu, in Allah bai kaddara maka wahalan ba, ba za ka wahala ba. Sai kaga wani ya shan wahala, kai kuma ba ka sha. Kai wani ma a lokacin ne Allah yake koro masa arziki. Yanzu wani zaka samu tun da yake bai taɓa samun arziki irin na daidai wa'annan kwanakin da ake shan wahalan ba. Shi kuma a lokacin ne lokacin arzikinsa kenan, mutuwar wani tashin wani. To kwa da abin da Allah yake jarraba, shi Allah ya jarrabe shi da samu a lokacin da ake tsanani, kai kuma Allah ya jarrabe ka da tsanani, kuma kowanne jarrabawa ne. To me za mu yi? Inna lillahi. Allah yana gaya mana mu koma zuwa gare shi ne in masifa ta faru, ba mu koma zuwa ga zanga-zanga ba, ba mu koma zuwa ga kokawa ba kawai kai ta ihu a kaza kaza. To me wannan me zai maka? Inda za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ta'ala, Allah ka yaye mana wannan masifan, Allah ba za mu iya ba, Allah kai ne mai iko akan komai. To da haka Allah yake so, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka nufi Ubangiji subhanahu wataala. Wani ya ce idza arada li fi zamaniya hajatu wa qad ashkalat fiha alayya almaqasid waqaftu bi babillahi waqfa tadari'in فقلت إلهي إنني لك قاصد ولست تراني واقفا عند باب من يقول فتاه سيد اليوم راقد. Yace in bala'i ya sauka mini ko ta buƙata, na rasa inda zan dosa, to ina tsayuwa a kofan Ubangiji ne subhanahu wataala, tsayuwa irin na mai kankan da kansa, in kankan da kaina a ƙofar Allah, mana in dukufa da addu'a, sai in ce ya Allah kai nake nufi, kai ne zaka yaye min wannan masifa, ko kai zaka bani wannan abin da nake so.
Yace bara ka gani ina tsaya ƙofar gidan wanda yaron gidansa zai ce oga yana bacci, ka zo kai sallama ya ce ai Alhaji yana bacci. Allah baya bacci, la ta'khudhu sinatun wala inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. To sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Ba abin da zai yaye halin da ake ciki sai Ubangiji. Kuma sai koma zuwa ga karantarwan addini, abin da addini ya ce a yin nan a yi shi, shikenan fa. Amma lokacin da ka kauce hanya, ka ɗauki wata hanya daban wanda ta saɓawa ta shari'a, to kana saɓawa Allah ne kuma kana son Allah ya maka abin da kake so. Ta ya zai yiwu? Ga abin da Allah yake so baka yi ba, ka saɓa masa, sai kuma kana son Allah ya maka kai abin da kake so, ina zai yiwu? To sai mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Kuma irin wani abubuwan sun faru a baya. A zamanin manzo Allah sallama farashi yayi tsada, an rasa yadda za a yi. Wasu daga cikin sahabbai suka ce, suka zo wajen manzo suka ce, ya Rasulullah, ghala si'r fasa'ir lana. Ya Rasulullah, farashi yayi tsada, farashin kayayyaki ya tashi, ka sanya mana farashi, kowa kayansa a sa masa farashi ya sayar kaza. Manzo Allah ya ce a'a, inna Allah huwal musa'ir, Allah shine mai sanya farashin kayayyaki. Ah, to manoman mun hada baki suka yi suka ce kar mu sai da buhun masara sai 70,000 ko 80. Kasuwa ne wannan, a zo a taya ka ce albarka, a taya albarka, kuma kasuwoyin daban-daban. Amma kuwa sai ce a ba zan sayar ba wannan har akai inda ake son akai. In yau ka sayar, gobe ka ce sai an ƙara maka. Shikenan, talaka ne ya noma kayansa ne, kuma shi ne aka taya da arhai ce bai zai sayar ba, sanda aka saya da tsada sannan ya sayar. Ai ka gane wannan abu daga Allah ne, ba hukuma ne ta tsara ta ce kai manoma kar ku sai da masaran ku sai 70,000 70, shinkafan ku 70,000. A'a, tsari ne daga Allah. Shi yasa manzo sun ya ce inna Allahu huwal musa'ir, Allah shine mai sanya farashi, ba dan adam ba ne. Kuma huwal qabidul basitu, Allah shine mai damƙewa mai shimfiɗa, ma'ana shi yake talautawa shi yake azurtawa. Kaga mutuwar wani tashin wani. Idan amfanin gona abinci ya tsada, to wanda ya noma kuma lokacin arzikinsa ne. In da sai ya sai da buhu 20 bukatarsa ta biya, yanzu buhu 2 ko 3 sai biya masa buƙata. Saboda haka in an saya aka bashi kuɗin sai ya kabbara, ya koma yana murna yana farin ciki. Kai kuma da ka zo saya za ka ci, kai ba manomi ba, kana cikin damuwa za ka saya, abubuwa sun yi tsada. Haka al'amarin yake. To zai sama ya ce Allah shine mai azurtawa, shine mai shimfiɗa arziki, yabsutu rizqa liman yasha'u. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya kadir kuma yana kuntata wanda ya ga dama. Manzon sama ya ce ba na son a je lahira wani ya zo ya ce ai na shiga haƙƙinsa ko na zalunce shi. Saboda wanda ya fito da kayansa kasuwa ana sayarwa, yanzu misali masara a ce nawa ne masara ne ma yanzu? Buhun masara 70,000 ko 80 ne? 80. To ana sayarwa 80, sai hukuma ta zo ta ce kowane manomi wanda ya kawo masaransa sai dai ya sayar 60. To ka zalunce shi 20,000. Don Allah ya koro masa arziki, kai kuma ka zo ka ƙwace masa. Domin shi in ya je sayan wani kayan da tsada zai saya. To shi kuma wancan wanda ya siyo, yanzu in zai sayi riga ya sa yadi ko takalmi, sai shi wancan ka ce masa shi ma sai ya rage ya sayar, ka san yadda ya siyo ne? Idan ya faɗi ka zalunce shi. Ba zan sama ya ce ba zan yi haka ba. Ah, to ƴan kasuwa da suke so kayayyakin su su faɗi su sayar haka suke so ne? Allah ne ya kada kayan. Idan kuma farashin ya tashi, Allah ne ya ka farashin, mai saye kuma shi ba haka yake so ba. Dan kasuwa kuma haka yake so, ya sayo kaya arha kafin ya sai da shi ya tashi ya sayar da tsada. Shi yana murna ne. Ya sai kayan nan 10,000, ana sai da shi 11,000, kafin kai ka zo saya kaya koma 15,000, kaga ya samu ƙarin riban 4,000. Shi yana murna, kai kuma kana baƙin cikin ka sai mai tsada. To ai haka rayuwar take. To kaga wannan tsari ne na Ubangiji ta'ala. Mutanen Adama za su haɗa baki, suna haɗa baki da mutanen Kano ko mutanen Kaduna ko na Taraba ko na Maiduguri, duka kowa daban-daban ake, amma kuma abubuwan sai su tashi a lokaci guda. Ba zama ake manoman su haɗa baki ko masu harkan su haɗa, harkan kasuwancin su haɗa baki ba. Allah ne yake tsara abunsa. To tun da shi yake tsara haka, koma zuwa ga Allah. Allah shi zai yaye maka. Ba mai yaye maka sai Allah. Kuma in baka yi tawakkali ga Allah ba to ka samu matsala. Kuma yi tawakkali ala Allah fa huwa hasbuh. In ka dogara ga Allah, Allah zai baka mai mafita. Kuma in ka ji tsoron Allah, Zai sauƙaƙe maka al'amuranka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa al'amarin sa ya zama mai sauƙi. To in baka ji tsoron Allah ba, sai ka samu matsala, ko ka jawo ƴan uwanka matsala. Don masifa in ta zo ba ta tantancewa, tana haɗa kowa da kowa ne kawai. To wani ya duba ya ga akwai abubuwa guda takwas da suke jawo irin waɗannan masifu. Abu na farko ya ce kasratu dhunubi wal istighfafu biha, yawaita laifuffuka, yawan zunubai da kuma ɗaukan zunuban ba komai ba ne. Muna laifuffuka amma kuma gani muke ba wani abu muke yi ba. Kai kana ganin laifin ƙarami ne, ha, ƙaramin yana zama babba, ƙila babban ne ma kake tamanin ƙarami ne. Abdullahi bin Abbas yana cewa iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub, ka shedin ku da ƴan ƙananan laifuka da kuke ganin ba matsala ba ne, domin suna haɗuwa akan mutum su halakar da shi, su halakar da shi. So kar ka ɗauka wannan laifin shi ba wani abu ba ne, saboda haka ba damuwa ba ne. A'a. Abdullahi bin Mas'ud ya ce innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, wa innal fajira yara dhunubahu ka'annahu dhubabun marra bi anfi wa qala bi hakaza. Yace mu'min yana ganin laifukansa kaman wasu manya-manyan duwatsu ne, yana zaune a ƙarƙashin wasu manya-manyan duwatsu yana ganin za su rikito a kansa. Fajiri kuma yana ganin laifukansa kaman kuda ne ta zo za ta wuce akan hancin ta yi mata haka ya ɗan kaɗe ta, ba ganin laifin babba ne. Shine raina laifi kenan. Wannan yana jawo bala'i. Abdullahi abin nan sai Anas bin Malik ya ce innakum lata'maluna amalan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r wa in kunna lana'udduha ala adi nabi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Kuna aikata wasu laifuka ko kuna ganin kamar ba su kai gashi siranta ba, a zamanin manzo sallallahu alaihi muna ganin su suna cikin masu halakar da mutum, yanzu za su halaka ka. To kaga raina laifi da ci gaba da yin laifi shi yake jawo masifa. Kuma Allah ya faɗa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Saboda abin da hannayenku suka aikata ne, wa ya'fu an kasir, yana yafi mai yawa ma. Saboda kan Allah ya maka uquba, matsalanka ne, kai ne ka ja ka koma ka ga ayyukanka ya suke, munanan ayyukanka su suka jawo. Kuma in a cikin mu akwai wanda shi bayi da shi ma za ta shafe shi, saboda wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ko baka yi ba za ta shafe ka. To kaga a sai mu gane cewa yawan laifukan mu ne. To idan yawan laifukan mu ne ya jawo da raina laifin, me mafitan? Tuba. Mun riga mun tara zunuban, sai mu kama tuba zuwa ga Allah ta'ala. Allah ka yafe mana, Allah ba za mu sake ba, ka yafe mana. Mu kama kuka, kuma mu dinga ganin girman zunubin. Mutanen annabi Yunus da suka yi kafurci, annabi ne musu gargaɗi ya ce bala'i zai sauka musu, suka ce ba matsala. Sai annabi Yunus sai wani bokansu ya ce musu in kun ga mutumin nan ya bar gari to alaman bala'i zai sauka muku ne, in kuma yana gari zai wuya a halaka shi, ba za a halaka shi da ku ba. Annabi Yunus ya bar gari ya yi fushi da su, kifi ya haɗiye shi, shi ma yana ta fama da nasa jarrabawan. Su kuma suka tabbatar to masifa za ta zo, suka fita bayan gari da su da dabbobinsu da yaransu da matansu, suka kama tuba suna kuka suna tuba zuwa ga Allah ta'ala. Suka reba dabbobin, suka reba ƴaƴan da uwayen. Uwa tana neman ɗanta tana kuka, ƴaƴan dabbobin su ma suna neman iyayensu suna kuka, su ma suna kuka, maza na kuka, yara na kuka, mata na kuka. Suka dinga kuka, sai Allah ya ji tausayin su sai ya ɗauke musu bala'i. Sai kaga abin da ya kamata mun kenan. Alayka bi raf'i sautika bil buka'i ala ma kunta fihi min a'wijaji. Ka daga muryanka kana kuka saboda halin da kake ciki na zunubai, na kauce hanya. To amma sai in kaga mutum ya daga muryansa wai yana zagin shugabanni ne ko malamai, ko dai zagi shugabanni yana ga su suka jawo masa bala'i, ko kuma ya zagi malamai sun ce kar a yi zanga zanga. Shikenan yanzu wannan ne zai yaye maka bala'in da kake ciki? Wannan ba shi ba ne.
Ba shi ba ne. Idan wasu suna da laifi, kai ma ka duba naka. Shugabanni ba masumai ba ne, za su yi laifi, malamai za su yi laifi, amma kai kuma fa ka duba naka ma, me yasa kake hango na wani? Yara ahadukum alqadha fi ainihi wa yansa juz'an min ainihi. Mutum yana ganin kuntsa a idon dan uwansa, amma ya manta shi ma akwai kuntsan a idonsa. Saboda haka ka tsaya ka duba laifuffukanka, kar ka yi abin da Bahaushe yake cewa laifi tudu ne, sai ka hau naka ka hango na wani, to ma'ana sai ka binne naka kenan. Shine sabbaka mudun walwaka goddo, kai naka ka ajiye shi a ƙasa, ka rufe shi, sannan kana faɗan na mutane kuma. Wannan ba shine mafita ba. Mafita tuba, ka yadda ka yi laifin kuma ka tuba zuwa ga Allah. Sannan laifukan nan ka ɗauke su manya ne yadda magabata suke ɗaukan su manyan laifuka, karkare da laifi. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasnaka mashin fawqa zahri shauki yazaru ma. Da manya da ƙananan duk a ƙyale su, kuma in an yi su a tuba zuwa ga Allah ta'ala. Saboda haka in an tuba Allah yana karɓan tuban mutane. Abu na biyu, almujaharatu bil ma'asi wa izharul fawahish. Yace daga cikin wanda ke jawo mutane masifu akwai bayyanar da sabon Allah da bayyanar da alfasha. Abubuwa na saba wa Ubangiji subhanahu wataala, yin sun kansu masifa ne, bari in ana bayyana su. To yanzu ai wannan abu gashi ba ma da hanyoyin bayyanawa ma suna da karanci. To yanzu kuma an samu hanyoyin bayyana sabon Allah, zaka iya a social media. Daga Najeriya zai kai China, har mutanen China da America za su ga sabon Allah da kake. Kowa da kowa zai gani. In da sai ka zo ka samu jama'a ka zo ka yi a gaban su, kila ba su wuce mutum 100 ko 500 ba, yanzu mutum miliyan 1 da wani abu ko sama da haka za su ga abun. Ga sunan ana tattalin sabon Allah a social media, a YouTube da su Facebook da sauransu. Manzo sun ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Duk al'ummata ana ɗaga musu ƙafa sai wanda suke bayyanar da sabon Allah, su ba a ɗaga musu ƙafa. To ba a bayyanar da sabon Allah ne? Gashi na yin sa kirikiri, zalunci a fili ake yi, fasikanci a fili, ta'addanci a fili, duk wata barna a fili. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas yuziqahum ba'd alladhi amilu. Da barnan ta bayyana sai Allah ya jarrabi mutane don ya ɗanɗana musu wani ɗan ɓangare na laifuffukan da suka yi, sakamako wani ɓangare na laifuffukan, ba duka ba ne, wa yafu an kasir, Allah yana yafi da yawa. To bayyanar da sabon Allah, bayyanar da alfasha yana sa Allah ya jarrabi mutane da tsananin rayuwa da cututtuka da ta'addanci da musifu kala-kala. Shi sa Allah ta ce qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma badan wal ithma wal baghy bighairi alhaq. Allah haramta alfasha na zahiri da na baɗi. In a ɓoye kake yi ma kana cikin matsala, to ina ga in ka bayyana. Wanda suka fi sauƙi a masu saba Allah su ne wanda suke a ɓoye, amma duk wanda zai zo a bayyane ne ka ai yana yi wa Allah izgilanci ne. Allah bai isa ba ne kawai, kana nuna Allah bai isa ba ne, kana ado da sabon Allah, kana bayyana sabon Allah. Wannan Allah bai zai ji tausayin ka ba, bai zai tausaya al'umma da haka ba. Manzon sa ya ce idan an je ranar alkiyama Allah yakan kusanto da wani daga cikin bayinsa ya sa masa suturansa, sai ya ce masa baka taba aikata kaza da kaza ba a duniya? Sai ya ce na yi. Ranan kaza baka yi kaza da kaza ba, na alisa ba masa laifukansa, ya ce eh lalle na yi. Sai Allah ya ce to kamar yadda a duniya na suturce ka ba wanda ya san kayi, to a nan lahira ma na gafarta maka, na ɓoye laifukan ka, tafi aljanna. Kaga a sai ɓoye su yi a duniya, bai yi alfahari da su ba, ya samu wannan gatan. To kai kuma kana bayyanawa a fili. To da Allah yanzu wa'annan matsalolin babu su a cikin al'umma? Akwai su. Babu su a cikin mu, ga sunan gidajen mata, gidajen shan giya, ta'addanci a fili ana posting ɗinsa, zalunci a fili, fasikanci a fili, sabon Allah gashi nan, abubuwa na shirka na riddama musulmi suna yi a fili, kuma zagin Allah a fili, kuma ce Allah bai zai jarrabi mutane ba saboda Allah yana tsoron mu. To yanzu muna tina wannan, muna tina muna cikin wa'annan abubuwan dumu-dumu.
In kai baka yi, dan uwanka na yi. In masifan ta zo ba za a ware ka ba. Ta ummu saliha wa taliha tana haɗa mutanen kirki da mutanen banza. Me mafita a wannan shine a bar sabawa Allah ta'ala, ayi wa abin da Allah yake so. In kai wa Allah abin da yake so, sai maka abin da kake so. Amma kai kana saba wa Ubangiji, kana yin abin da zai fusatar da Allah ta'ala, sannan kuma kana son Allah ya kawo maka sauƙi. Ta ina za ka samu sauƙi? Ai Allah ba tsoron ka yake ji ba. Wannan shi ma akwai shi, ba mu fita a wannan ba. Sannan na uku, zulmul ibadi wat tasallutu ala huquqihim, zaluntan bayan Allah da babakere akan haƙoƙinsu. Ha, shi ma gashi nan akwai zaluncin shugabanni, akwai danne haƙƙin talakawa wanda shugabanni suke yi. Yana nan gashi nan ruwan dare ne kusan ko ina. Duk wani wanda Allah ba shi matsayi, in an bincika za a samu yana zaluntan wanda yake shugabanta, sannan yana babakere akan haƙoƙinsu. Yana da wuya mutum ya fita, yana da wuya. To me zai hana Allah ya saukar mana da masifu? Kuma su shugabannin fa da talakawa ne wanda da su ake koka halin zaluncin shugabannin, yanzu kuma sun zama su ne azzalumin. Wani ma yana cika baki, yana kumfan baki, sai Allah ya zo ya jarabe shi da shugabancin, sai ya zama yana cikin su, sai ya zama azzalumi. Ai duk wanda Allah zai ba shugabanci bai zama azzalumi, bai danne haƙƙin talaka ba, to wannan ka ce masa waliyi kawai, karama ce wannan. A wannan lokacin karama ce. Gashi wajibi ne haka, amma an samu yi kuma karama ce, saboda abun ya zama ruwan dare, ya zama ruwan dare. To ba shugabanni ba, talakawan duk wanda ya fi ƙarfin wani yana zaluntarsa kuma yana cin haƙƙinsa. A fashi da makami ba zalunci ba ne? Kidnapping ba zalunci ba ne? Cin amanan wani ba zalunci ba ne? Mutum ya amince da kai, ya tsora ka akan dukiyarsa ka cinye, ya baka amana ka masa wani abu ka cinye. Ha'inci na 'yan kasuwa da ha'inci na masu sana'an hannu da ha'inci na ma'aikata da algush da ake yi da riba da ake, duk zalunci ne. Saboda haka yana nan a cikin talakawan su ma, duk wanda ya fi ƙarfin wani zaluntansa yake. In ka ga mutum bai zama azzalumi ba, bai samu dama ba ne galibi. Shi zalunci ya ɗabi'a ne ma na ɗan adam. Abu Tayyib ibn Mutanabbi ya ce az-zulmu min shiyamin nufusi fa in tajid za'iffatin fa li'illati la yazlimu. Yace zalunci ɗabi'an ɗan adam ne, in kaga bai zalunci ba akwai dalili. Mawardi a cikin Adabud Duniya wanda ya ce abu huɗu ne yake hana mutum zalunci. Ko dai dinun hajiz, addini mai tare mutum, addininka da tsoron Allahnka ya kai ba za ka yi zalunci ba. To kaɗan ne a cikin al'umma wanda addinin su yake hana su zalunci, ba su da yawa. Na Allah baya karewa. To idan ya zama mafi yawancin su azzalumai ne, shikenan ai. Amma ana samu. Na biyu, aqalun jazir, hankali mai tsawatarwa yakan hana mutum ya zama azzalumi ko danne haƙƙin wani. Hankalinka zai nuna maka wannan abu fa kai ma in an maka bara ka ji daɗi ba, me yasa za ka yi wani? Hankalinka ya maka faɗa. Akwai wanda za ka samu wallahi ba addini ne yasa baya zalunci ba, ya samu daman zaluncin kuma ba wai yana da addini ba ne, amma hankalinsa ne nuna masa wannan abu ba daidai ba ne, sai ya ƙaurace masa. Ana samun wannan, sun ba su da yawa. Sannan sai sultanun qahir, hukuma mai ƙarfi mai rinjaye. In kai za a kama ka a hukunta ka in kai zaluncin, to wani wannan ne zai hana shi zalunci. Bai da addini da zai hana shi zalunci, bai da hankalin da zai hana shi zalunci, hankalinsa bai kai hana shi ba, amma kuma tsoron hukuma sai ya hana shi. Addininsa ya yi rauni, hankalinsa ya yi rauni, amma tsoron za a kama shi a hukunta shi sai kaga ya daina. To idan hukuman kuma ba ta tsare irin wa'innan abubuwan fa, idan ta zama ita ma azzaluma ce fa, kaga shikenan babu wannan illa, ba wannan dalili. To idan ya zama na addini mutum bai hana shi ba, hankalinsa bai hana shi ba, hukuma ba ta hana shi ba, to abu na ƙarshe in kaga bai zama azzalumi ba shine ajazun saddu. Ya gajiya ne, bai yayi abun ya gagare shi ne. Duk hanyar da zai bi ya zaluncin ya bi ta bai samu ba ne, ma'ana bai samu dama ba ne. Bai samu dama ba, to yayi iya. Dole ya haƙura kawai. Dole sai haƙura. To galibi yanzu mutane rashin samun daman ne.
Ba wai addini ne da su ba, ba hankali su ne ke tsawatar musu ba, ba tsayuwan hukuma ba ne. Ai zai iya yi inda hukuman ba ta gan shi ba, sai dai rashin samun dama, amma yana samun dama zai yi. In kaga bai yi ba to daman ne bai samu ba kawai. Ya buga ta nan ya ga miskini ne, bai zai iya zaluncin ba ma, rauni ne ya sa, amma ya samu ƙarfi zai yi. Kamar yadda wani mawaƙin jari yake cewa qubailiyatun la yaqdiruna bi zimmatin wa la yazlimuna an-nasa habbata kardali. Wai na kushe wata kabila ne, ana yar kabilan da ba ta iya yaudara, ba ta iya zaluntar mutane ko da ƙwayan zarra. Kaga kenan ita ba komai bace kenan, ba ta samun daman yin zalunci ma. To yawanci mutane yanzu in kaga ba su yi ba, ba su samu dama ba ne, amma ana tsora su wani mukami ko wani wuri inda za su samu dama za su yi, ko in sun ga ba kowa. Yau ka yadda handset ɗinka faɗuwa ta yi, wani sai ya ɗauka kuma ya kashe, ba ɓarawo ba ne fa, ba a san shi da sata ba, amma sai ya kashe wayan, ya cire sim ɗin, ya ci gaba da harkokinsa da ita. Idan ka kira shi ka ce wayata ne, sai ce to ba damuwa za mu haɗu, shikenan sai ka neme tun kuna waya har ka neme shi ka rasa. Wani kuma kirikiri zai ga maka kai malam fa ba zan bayar ba, yawa ba zan bayar ba. Kaɗan ne na Allah baya ƙarewa wanda zai ce a ina kake, ina wuri kaza, ka zo ka karɓi wayanka. Ana samu, don na Allah baya sa ƙarewa har duniya ta tashi. To kaga yanzu wannan mai ɓarawon waya ai dama ya samu, a gaban ka bare zo ya ɗauka ba, a gidanka bare zo ya maka fashin ta ba, amma in ta faɗi kuma shikenan, shi ma ɓarawo ne. A tunda ai ga nambobi nan, ka kira namba ta ƙarshe wanda ya kira mutumin nan, sai ka ce masa wannan wayan wane ne, wa a ina yake, na tsinci wayansa. Shi kuma zai kira wancan, zai nemi inda yake gaya masa, ka faɗi inda kake a zuwa karɓi waya, shikenan. To amma galibin mutane ba sa wannan. Sai in baka samu dama ba to ba za ka yi zalunci ba, in ka samu za ka yi. Wannan shine abin da wanda ya fi ƙarfin wani ya zalunci ɗaya ɗan uwan, ya zalunci wanda ya fi ƙarfin, kawai shine. Mai rauni kuma ya haƙuri, ba zai iya zaluncin ba, shi ma ya samu ɗan dama kuma zai yi. To wannan yana kawo bala'i da tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa a cikin al'umma. Babu shi a cikin al'umma ne? Kai da kake zuwa kana zagin shugabanni da malamai, idan ka tsinci waya ba za ka iya dawowa da ita ba, to kai mene? Wayan 100,000 ko wayan miliyan 1 ba za ka iya dawo da ita ba, to kai waye ne? Kai ne babban azalumi. Dama ne baka samu ba, da ka samu daman da wani ya samu, da zaluncin ka sai ya fi wannan. To wannan babban bala'i ne. Iyaye suna shiga haƙƙin ƴaƴayensu, ƴaƴa suna shiga haƙƙin iyayensu, maza suna zaluntan matansu, wasu matan suna ha'intan mazajensu. Duk ba zalunci ba ne? Duk danne haƙƙi ne, duk akwai shi a gidajen musulmi, da gidajen 'yan Najeriya wanda Allah yake jarraba da kuncin rayuwa, duk akwai wannan. Kai ka san kana zaluntan iyalanka, kuma ka ce ba za ka shiga damuwa ba, kai ka jawo kanka. Manzala sa suma ya ce cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya na sama na ƙasa da ku sai tausaya muku. To kai ba ka tausaya na ƙasa, na sama sai tausaya maka, shine Allah ta'ala. To kai baka ji tausayin na ƙasa ba, na sama zai ji tausayin ka. Inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, man la yarham la yurham. Allah yana tausayawa ne a cikin bayinsa wanda yake tausayin wasu, wanda baya tausayi Allah ba zai tausayin sa ba. Ina tausayi a cikin al'umma? Ina take? An cire tausayi a cikin al'umma, ba mai tausayin wani. In kaga bai zalunci wani, to miji yake zaluntar matarsa, mata take zaluntar mijinta, ɗa ya zalunci ubansa, uba ya zalunci ɗansa, me ya rage kuma? Ba abin da ya rage, bare sauran kuma nau'o'i na jama'a. To muƙaddara mana irin wa'innan abubuwan su suke kawo mana bala'in da muke ciki. Muƙaddara mana, tunda laifinmu ne wannan kawai, za mu iya gyarawa, tunda mu ne muke yi. A'a, mutum ya kai tunaninsa nesa, baya wannan tunani. Abu na fudu ya ce tayirul muslimi wal izdira'u minhu wa shamatatu bihi. Daga cikin abin da ke kawo mutane masifa a ƙasa akwai aibanta musulmi da walakanta shi da masa dariyan gayya. Me aibanta musulmi? Haka kawai mutum bai da aibi ka zo kana ta ɓata shi, kana ta ɓata shi, wai don ka zubar masa da mutunci.
Eh, lalle in mutum ya bayyanar da matsalolinsa, in an faɗa ba a yi laifi ba, dama ya riga zubarwa kansa musuluncin ko mutuncin ko ba a faɗa ba. Amma wannan mai koyi a ɓoye abun sa ko ka zo kana faɗa, ko kuma bayi da ma laifin kwata-kwata, wanda bayi da shi ne ka zo kana aibanta shi, ka masa sharri, ka ɓata shi don wata biyar buƙatanka, ko kuma bai biya maka wata buƙata ba. Ba a yin wannan musamman a lokacin siyasa, a yi wa mutum sharri har a mar ƙage, har a mar ƙazafi ma, saboda kawai bai bi maka ba, ko kana son ka gyara naka. To yana jawo masifa. Sannan da walakanta musulmi. Manzon sama ya ce kafa bil mar'i ithman an yahqira akahu muslim. Ya ishi mutum laifi ya walakanta dan uwansa musulmi. Musulmi yana da kima wajen Allah ta'ala, ya fi ɗakin Ka'aba kima. Musulmi ya fi ɗakin Ka'aba daraja da kima wajen Allah. Ka kaddara da wani zai zo ya ci mutuncin ɗakin Ka'aba, ya duniya za ta kalle shi, ya dinga ya gari Kaba ko ya kama rusa Kaba, kaga zai tada yaƙin duniya na uku ne, tunda an yi na biyu kam, da na ɗaya da na biyu. To amma da zai zo yana yaga rigan musulmi ya ta dukansa har ya kashe shi, wasu ba za su ji komai ba. Kuma shi wannan musulmin ya fi ɗakin Ka'aba daraja, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. Ka zo ka rusa ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi akan ka kashe musulmi. Yace la zahabu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim. Manzo sallallahu ya ce duniyan nan ta tarwatsa ya fi sauƙi wajen Allah akan kashe ran musulmi. To yanzu musulmi ba kawai ba ne, walakanta shi ba wani abu ba ne, a zage shi a ci masa mutunci. Duk wannan yana jawo masifu. Idan ka taba wani ka kwashe lafiya, wallahi wani ka taba shi ba za ka kwashe lafiya ba. Wani Allah yana kishin sa, kai ka rena shi ne. Rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Zaka ga mutum ka rena shi, amma yana da matsayi wajen Allah, da zai rantse ce Allah sai yayi kaza, sai Allah yayi, saboda kar yayi kafara. To in ka walakanta wani ka kwashe lafiya, wani in ka walakanta shi ba za ka kwashe lafiya ba, sai Allah ya jarrabe ka. Yanzu ba a walakanta musulmi ne? Ana walakanta su, ana walakanta su. Sannan kuma da shamata tubi shine dariyan gayya. Allah ya jarrabi mutum da wata masifa, ka koma gefe kana dariya, kana dariya haka kawai ba gaira ba dalili, sai ka ɗauka shi Allah ba son sa ne ya jarrabe shi. Manzon sama ya ce idan kaga Allah ya jarrabe, man ra'a minkum mubtalan falyaqul allahumma alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila. Duk wanda ya ga wanda Allah ya jarrabe shi da wani abu, ko talauci mai tsanani, ko rashin lafiya, ko gurguntaka, ko wani naƙasa a jikinsa, ko ta masifa da ta sauka masa, sai ya ce ya Allah na gode maka da ka bani, na gode wa Allah da ya kuɓutar da ni daga abin da ya jarrabe ka da shi. Amma ba zai, mutumin ba zai ji ba. Kuma ya fifita ni akan halittansa, akan dewa daga cikin halittunsa, fifita mai yawa. Ai akwai wa'inda ka fi, duk talaucin ka akwai wanda ya fi ka talauci. Sai ka ce Allah na gode maka da ka kuɓutar da ni daga abin da ka jarrabi wannan bawan naka, kuma ka fifita ni akan dewa daga cikin halittanka. Manzo sun ce in kai wannan addu'an Allah bai zai jarrabe ka da irin wannan jarrabawa da ya jarrabi wannan ba. Amma in ka koma gefe kana masa dariya, wallahi sai Allah ya jarrabe ka. Ni na gani mutumin da wani irin garsan nan ta buge shi. Mene garsa kam? Irin paralyze. Bakin sai dawo gefe sai yawo kawai malam nan ɗinsa, duk abin nan ɗinsa. Ka san wannan abun sai mai da kai wani iri haka, kamar wani wawa haka ko wani abu haka. Jaraba ce babba. Wani ɓangaren sa kenan baya aiki. Sai yawo suna zuba, to abokin wasansa ne, sai ya zo ya dinga masa dariya, ya dinga masa dariya. Wallahi washe gari kawai shi ma sai Allah ya jarabe shi da wannan. Sai yawo kawai, sai wajen mai tofi. Aka kai shi wajen mai tofi. Ma dai duka sun warke alhamdulillah, dukan su biyu. Da na farkon da na biyu. To kaga shine ba a son dariyan gayya. Sai Allah ya jarrabe ka, daga nan ya daina masa wasan. Daga nan wasa ta kare. To kaga kar ka ga mutum Allah ya jarrabe shi da talauci, ka zo kana ma sai Allah ya, kai baka san ƙarshen rayuwarka zai zama ba. Ko Allah ya jarrabe shi da wani rashin lafiya, kai ka san yadda zaka kare ne? Ko ta asara ko ta musiba, ka san kai yadda zaka kare ne? Baka sani ba. Abu ne daga Allah, shi ma da an shawarce shi bai yadda a jarrabe shi da wannan ba. To idan Kana yi wa ɗan uwanka musulmi dariyan gayya, dariyan ƙeta kenan, saboda wata masifa ta sami Allah sai ya jarabe ka ko da wannan bala'in ko da wani bala'in, ko da wannan ko da wani. Ba a samun wannan a cikin mu ne? Ana samu, ana samu. To me yasa Allah bai zai jarabe mu? Tsoron mu yake ji? Me mafitan? Shine mu daina, mu daraja juna, mu daina zaluntar juna, mu daina cin haƙƙin juna. Kada ka rena don ka fi ƙarfin mutum ka zalunce shi ko ka ci haƙƙinsa. Kada don ka rena mutum ka dinga aibanta shi ko ka dinga walaƙanta shi ko ka dinga masa wani dariyan gayya. Duka wannan babu shi. Ka roƙi Allah ya ba shi lafiya, kai ma kuma ya kuɓutar da kai daga wannan abu. Wannan ita ce mafita. Sana abu na biyar, al'uquq wal qadiya, saba wa iyaye da yanke zumunci, duk yana jawo masifa. To ba a saba wa iyaye ne a ƙasan nan? Ni na sani akwai wanda ya mari babansa, kuma na sani wani ma ya sani akwai wanda ya wanke babansa da mari. Kai, akwai wanda ya bugi baban, ya bugi baban, ya sumar da shi, aka kai shi asibiti ya warke. Sanda baban ya warke, daga baya zai kama dukan baban, ya kama dukansa sanda ya kashe shi. Aka zo aka kama shi, wayanda suka kama shi suke fatawa su kashe shi ne ko su miƙa wa hukuma, amma sun san sun miƙa wa hukuma ba za su mai ba, hukuma ba ta kashe shi ba. Su ma hukumar ne na wani ɓangare, amma kotu da su kai, in da su kai ko su kashe shi kawai a huta da shi saboda wannan abun da ya shi ne sababin da ya sa na ji magana. Duka wannan ba ƙasar nan ne ake samun irin wannan. Mutum ba wai ya ciyar da iyayensa ko ya kyautata musu ko ya musu ladabi ko magana mai a ya kai ga walaƙanci da duka da mari da mai duk ba abin da bai da zage-zage. Mutum ya walaƙanta babansa ya kore shi. Duk wannan akwai shi. Malamai wanda ake wa fatawa sun sani, ana kawo musu wasu labaran. To haka nan yanke zumunci, wani in yayi arziki ba ruwansa da yan uwansa, ko baka isa ma ka zo kusa da shi ba. A da zaran ka zo neman wani abu ne, ba ruwansa, zai walakanta ka ya tafi ya barka. Wani kuma miskini ne ma ba ruwansa da yan uwansa, shi harkarsa kawai yake. Duka wannan yanke zumunci ne. Ai yan uwanka su ko baraka ba su ne ba su ganka kawai su ji daɗi, kai nasu ne, ka ɗebe musu kewa, shi ma sadar da zumunci ne. In kana da shi ka ba su gwargwadon iko. Kuma duk yanda ka yi, duk inda ka je ka dawo, ‘yan uwanka nan su ne naka, musamman in masifa ta same ka. Idan masifa ta same ka, kowa zai watse wa barka sai ‘yan uwanka. Don me yasa ba ka kyautata musu? Kowa zai watse ya barka, amma ‘yan uwanka su ne za a same su a tare da kai. Wama akthara al-ikhwani wama akthara al-ikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fi an-na'ibati qalilun. Ai masoya suna da yawa, in kana lisa wane masoya, amma in ka shiga bala'i za su dawo ‘yan kaɗan, sai ‘yan uwanka na jini. Sai za su zo iyayenka su shiga wani hali su rasa bacci saboda kai. Haka nan ‘yan uwanka su je su dawo, su je su dawo, kowa ya watse maka. To sai ka shiga masifa ne ka san muhimmancin ‘yan uwanka. In kana cikin wadata ba ruwanka da su, su ne masu kawo maka ɗauki. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qala burhan. Ba sa tambayar dan uwansu hujja lokacin da dan uwa ya kira ya ce ku kawo mini ɗauki na shiga masifa, za su zo su kawo masa ɗauki ne. Ba sa tambaya in wani ne yake dukansa, ba za su ce to da ka ta kai ka tsokane shi ne ko shi ne tsokane ka, kai ka fara duka ne yake ramawa. Da sun zo za su rufu akan wancan din ne kawai, sai dai in an gama sai a ce to waye mai tsokana, waye fara duka. Haka yan uwa suke. Kuma yan uwa garkuwa ne, wala garkuwa ne. Wani na so ya ci mutuncinka, amma albarkacin kai dan uwan wane ne sai ya saurara maka. Shi ne yake cewa akhaka akhaka inna man la akha lahu kasa'in ila alhijab min ghairi silahi. Ka riƙe dan uwanka da muhimmanci, ka riƙe dan uwanka da muhimmanci. Duk wanda bai da dan uwa kamar mai tafiya yaki ne ba makami. Zaka tinkari abokan gabanka da makaman su, kai kuma ka je hannu empty. Kaga yanzu nan za a gama da kai. To haka wanda bai da yan uwa. To in ko kana da yan uwa amma baka jituwa da su, ko kuma baka musu abin da ya kamata, babu zumunci tsakaninka da su, don wani abu ya faru da kai za su damu. To ai abun ma sababi ne ma na ka shiga matsala.
Kamar yadda kyautatawa iyaye da sadar da zumunci sababi ne na arziki da albarkar rayuwa, to haka nan sabawa iyaye da yanke zumunci sababi ne na talauci da taɓarɓarewar rayuwa. Saboda manzo sun ce man sarrahu an yufsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasir rahimahu. Duk wanda yake son a yalwata masa arzikinsa, a sa masa albarka a rayuwarsa, a jinkirta masa rayuwarsa, ya sadar da zumunci. Ba na nufin sai ka zama mai kuɗi ba, a'a, rufin asiri da kwanciyar hankali. In kana yi wa iyayenka biyayya, albarkansu zai bi ka. Kana yi musu, kana yi wa ƴan uwanka abin nan zumunci, kana kyautata musu. To yanzu babu sabawa iyaye. Wani ma bai san ci da sha na iyayensa ba, ya tafi can yana harkokinsa wani wuri, ko wani zai shekara 5 bai zo ya ga iyayensa ba, ba ruwansa, bai san halin da suke ciki ba, bai san cin su da shan su ba, haka nan ƴan uwansa. To in kai kana yi ma, ka sani masifar wani za ta shafe ka, shine matsalan. Kai kana yi daidai gwargwadonka, Zaidu da Amru da Bakaru da Khalid ba sa yi, to masifan in ta zo sai ta hada hadda kai, kai ma ba za ka kukuta ba. Kamar wanda suke cikin jirgin ruwa ne na sama da na ƙasa, in na ƙasan suka huda don su sha ruwa, to duka za ku nitse gaba ɗaya. In suka lallaba suka ruwa sama suka ɗebi ruwa, to kun tsira gaba ɗaya. To saɓawa iyaye wani iri ne ba a yi? Yanzu ƴan ƙwaya sun yawa, ƴan shaye-shaye, iyayensu ne suka ce ku je ku yi shaye-shaye, suka yi ba sa so. So kai kana nan kana jin daɗi da kai da iyalanka, iyayenka suna cikin wahala, kuma ka zaɓa wa kanka hakan ne. Kaga duk yana kawo masifa. Allah ya sauke. Abu na shida ya ce ar-rukunu liz-zalama wa nusratu ahli al-fasad. Karkata zuwa ga azzalumai da taimakon masu barna a bayan ƙasa. Me karkata zuwa ga azzalumai? Shine goyon bayan su. Suna zalunci, kai kuma kana goyon bayan su. Kana ƙoƙarin kakkare su, kana ta kakkare su. Kuma azzalumai ne. Allah ta ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga azzalumai, wuta sai ta shafe ku. Tun ana duniya a fara ɗanɗana muku kuɗa. Saboda kana da maslaha da su, su ba za su yi laifi ba kwata-kwata. Su shafaffu ne da mai. Ko kuma ma zaluncin ka yarda da shi ma abin da suke yin ne, kila ma da za su tambaye ka sai ka ce a wannan ai ba wani matsala, ba matsala. Saboda kai kana da wata maslaha. Wannan duk yana kawo masifa a cikin al'umma. Ko taimakon masu barnan, masu sabawa Allah ka taimake su, azzalumai ka taimake su, masu cin hanci da rashawa. Ubangiji ta ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan biyayya da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da ƙetare iyaka. Mutum ne azzalumi ka taimake shi, mutum ne mai barna mai sabon Allah ka taimaka masa kan sabon Allah. Wannan ana jawo mutane masifa kenan, ana jawo mutane masifa a duniya. Shi yasa Ibn Qayyim ya kawo cikin Adda'u wad-Dawa, ya ce hatta dabbobi in an yi fari suna tsinewa ƴan adam masu sabon Allah, suna cewa ku ka jawo mana wannan masifan, dabbobi ku ka jawo mana. Eh, kaga ita dabba ba ta yi laifi ba, amma laifin ya shafe ta, ba ta samun abinci ta ci. To kai ma haka, ko ba kai ba zai shafe ka, na wani zai shafe ka. A lulluɓa, a taimaka, ana ta tafiya akan haka. To idan ka taimaka mutum akan barna, to kai ma mai barnan ne. Ko za ka iya hanawa ba ka hana ba, kai ma mai barnan ne. To karkata zuwa ga azzalumai da taimakon masu barna a bayan ƙasa yana jawo bala'i, kuma wannan a cikinsa muke dumu-dumu. Mafita mu dawo zuwa ga bin iyaye da taimakon ƴan uwa da kyautata musu da zumunci da kyautatawa iyaye, sannan kuma mu daina karkata zuwa ga azzalumai. In mutum azzalumi ne, ba ruwanka da shi, ba za ka taimake shi akan zaluncinsa ba. In kuma taimakonsa za ka yi, to ka hana shi zalunci, kamar yadda ya zo a hadisi, unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka yana azzalumi ko abun zalunta. Sabai suka ce ansuruhu mazluman fa kaifa ansuru zaliman, na mun san da za mu taimake shi idan zaluntansa akai, mu hana zalunce shi. To in azzalumi ne za mu taimake shi? Manzo Allah ya ce ku riƙe hannunsa kwana shi zalunci. To sai dai in haka ne, wane ka ji tsoron Allah ba daidai ba ne, wane ka ji ka hana shi zalunci. Amma kirikiri kana ga zalunci zai yi kuma ka yadda yayi zalunci, Ko ka taimake shi akan zaluncin, kana jawo mutane bala'i. Bala'in kuma ya zo ba akan ka zai tsaya kawai ba, zai shafi wasu waliyan Allah ma, har waliyai sai ya shafa. Wannan kuma a cikinsa ake. Masu taimakon masu ɓarna, yanzu masu fasikanci, waɗanda suke yaɗa fasadi, alfasha a bayan ƙasa. Idan ka taɓa su, to human rights za su zo su ce suna da ‘yanci. Suna da ‘yanci, don me yasa za ka takura musu a rayuwarsu? Ba su yadda ba. Za a iya maka ka a kotu, kuma a ɗaure musu gindi. Wasu suna tsare haƙƙoƙin ɗan adam, amma shi addini ba mai tsare haƙƙinsa. Kuma hakan ɗin suna son su lalata mai ɓarnan ne, ya ci ya ƙarisa lalacewa. Kai da kake hana shi, kai ne mai taimakonsa, amma kai ne ka shiga haƙƙinsa. Yau idan ɓarna ka ce za ka yi ka shahara, sai ka samu kuɗi ta wannan hanyar, ka samu gata ta wannan hanyar, komai za a iya maka don ka yaɗa ɓarna, ka lalata ɗabi'un al'umma. To duka wannan akwai su a cikinmu. To me zai hana Allah ya jarabe mu? Ai mai ɓarna ka hana shi ɓarna, azzalumi ka hana shi zalunci, shine mafita. Mu koma zuwa ga adalci, zuwa ga ayyuka na alkhairi. Duk wanda yake mai barna, kar ka taimake shi, ka hana shi barna. In ya ƙi hannuwa, ka ƙyale shi, kar ka taimaka masa. Amma matuƙar ana irin wannan, to kuma ba mu rabu da irin waɗannan matsalolin ba. Kuma duk mu talakawan da mu ne muke yi, mu dawo kanmu. Shugabanni na yi, amma kai ɗin kai ma kana yi, sai ka gyara naka kuma. Ai yanzu ka ana ɗanɗana maka kuɗa ne, ko Allah ya jarrabe ka da shugabannin masu ɗanɗana kuɗan, ko kai da kanka ne kake ɗanɗana wa kanka kuɗa. Abu na bakwai na ƙarshe ce akalul harami wat tahayulu alal muharramat. Cin haram yana jawo masifa, da yin ‘yan dabaru dabaru wajen aikata ayyukan haramun, a ɗan masa kuskure ma a nuna kaman ai halal ne. Allah ana masa dabara ne? Ba a masa. Cin haram wannan kam haddith wala haraj, abu ne wanda ya zama ruwan dare. In ka ga ba a ce halal ɗin ba, galibi ba ta zo ba ne, haram ɗin kai. In ka ga ba a ce haramun ɗin ba, ba ta zo ba ne, don yake halal yake haram ne yanzu. Duk wanda ga bai ci ba, galibi bai samu ba ne. Kaɗan ne wanda zai ga haram, wanda zai ga haram a ce ya kauce mata, ba su da yawa. Kawai a lulluɓa a lulluɓa a tafi. Kullu lahmin nabata min sutin fannaru aula bihi. Manzo sun ce duk naman da ya tsiro da sababin haramun, to wuta ta kona shi, shi yafi cancanta. To tunda muna cin haramun, to Allah ko bai zai ƙyale mu ba, zai jarraba mu. Mun ci halal. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku ci halal. To wannan cin haramun din fa shi yasa kake ga addu'o'in mu ma ba sa karbuwa. Don ya zo a hadisi, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Qala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Wa qala ta'ala alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara ar-rajula ash'asa akbara yudilu as-safara. ثم ذكر الرجل يدير السفر أسعد أكبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي فمطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. Allah ya ce mu ci halal da mu da manzanni duka. Sai manzo sun yi misalin mutumin da yake matafi, kaga matafi Allah yana karɓar addu'ansa. Mutumin da jikinsa buguza ƙura-ƙura alaman wato tawazu'u, yana daga hannunsa sama, in ka daga hannunsa sama kai addu'a Allah yana jin kunyan ka sauke bai amsa maka ba. Yana nacewa ya rabbi ya rabbi, wanda nacin ma yana sa Allah ya karɓi addu'anka. Amma abin da yake ci haramun, abun shan sa haramun, ya koshi da haramun. Manzo sama ya ce to ta ya za a amsa masa? Yana da wuya amsa masa. A sai cin haramun da muke shi yasa ba a amsa addu'a. In ba haka ba, idan muka ɗaga hannu muka ce ya Allah wannan tsananin rayuwar nan Allah ka sauƙaƙe mana ita, Allah ka sauƙaƙe, sai Allah ya amsa kawai, sai komai ya dawo normal. Talaucin da ake ciki Allah ya wadata mu, sai Allah ya kawo wadata. To amma cin haramun da ake yi shi yake tarnaki wajen amsa addu'a, shi yake tarnaki. Saboda haka shi cin haramun mummunan illa ne da shi, zai tasiri a rayuwanka, baka da kwanciyar hankali, baka da nutsuwa, zaka shiga cikin hali na kunci. Ko da kana da wadatan, zaka shiga hali na kunci a zuciyanka, ba za ka mori wadatan naka ba, ba za ka ji wani walwala a cikin ta ba. Saboda mai? Saboda haramun kake ci. Ai duk mai dukiya ta haramun bai da kwanciyar hankali. Amma halal ko kaɗan ne, Hani'an mari'an kake ci. Wala kana ci baka tunanin cewa na shiga haƙƙin wani ko na shiga haƙƙin Allah ko Allah zai tambaye ni. Duk abin da kake ci, ko ka ɗaura ko gida kai ko mota ko menene ko kyauta kai ko mai, a ce halal malak, to ba abin da ya fi wannan farin ciki. Amma in ta hanyar haramun ne, ina kai ma ka sani Allah zai tambaye ka, Allah bai zai dale ka ba. To wannan damuwan kawai ta ishe ka kawai, baka da kwanciyar hankali. To shi yasa Allah yakan jarrabi mutane saboda neman haramun din ya yi yawa. Yanzu ba halal din ba, kawai a samu dukiyan kawai shine, ba wai a'a ta ina aka tara ta ba ko ta ina ma ta zo kawai. Mutum yana murna ya sani arzikin sannan na haramun ne, amma yana ta murna wai shi mai arziki ne. To ta Allah bai zai jarrabi al'umma ba. Talakawa sun zama masu ƙwace, su ne masu ƙwacen wayoyi, su ne masu zalunci, masu haɗa lissafi, amma lissafin ƙarya. Duka wannan cin haramun ne. Allah bai zai bar mutane ba. Sannan dabaru wajen halatta haram, abu ne haramun sai ka ɗan yi ɗan dabara, wai ka nuna kaman halal ne, wai kar a gane wannan kawai dabara ne fa, kar ɗan adam ya fahimci haramun kake ci. Manzon sama ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Allah ya haramta musu cin kitse na dabbobinsu, na dabbobi, sai suka gyara kitsen suka narkar da shi suka dinga sayarwa suna cin kuɗin. Sai suka ce to ai mu ba kitsen muka ci ba, kuɗin kitsen muka ci. An hana ka cin alade, ka je ka sai da alade ka ci kuɗin sa. Hana ka cin kare, ka sai da kare ka ci kuɗin sa. Manzon sama ya ce Allah ya tsine musu. Don an tambaye shi akan wato kitse na mushe, shin za a iya shafawa fata ko a yi fitila da shi? Manzon Allah ya ce ba a yi, ai wannan dabara ne. To haka ne mutum yanzu in zai baka bashin 100,000 ka biya shi da 10,000, ya san riba ne tsantsa. Amma in ka je kai cinikin kayan 100,000, sai ce to zan biya maka wannan kayan amma za ka bani riban 10,000, wai za ka ba shi riban kamar shi ya saya maka kayan kenan, za ka bani riban 10,000. To wannan dabara ne, Allah bai zai daidaita ba. Ai ka bashi bashin 100,000 ne, tunda shi ya je cinikin kayan ya komai ya kawo maka account number ga risin nan, maimakon ka ce ga 100,000 ka je ka biya, ka biya da 150,000, 110, sai ka ce to bari in biya maka amma za ka ƙara min 100,000. Wannan wayo ne, Allah ba a masa wayo. Shi yasa aka haramta bai'ul ina, saboda yana koma zuwa gari ba. Shine ka ba mutum bashin kaya 10,000, zai je ya sayar ne ya buƙata, ya ka ce to ka sayar min shi 8,000, sai ka saye shi 8,000 kuɗi a nan, ka ba 8,000 ya tashi da maka da shi baka 10,000. Kaga abun an yi wayo, kaman kaya ne ka siya ka sayar masa ka sake siya, amma hakika ka bashi 8,000 ne zai dawo maka da 10,000. Kaga 2,000 nan haramun ne, dabara ne. Duk wata dabara da zaka yi, kaman giya ka ambace ta ba da sunanta ba, ko riba ka ce fa'ida, fa'ida ne ba riba ba ne. To Allah ba ya duba wannan sunaye. Ka zo ka ko za ka sai da giya ka ce kana sai da koko, duk wannan bai zai kuɓutar da kai ba. Kawai mai shanta ne ce bari in sha koko, kuma alhalin giya ne, sai ta zama ba giyan ba. Kai ta dabara, kana ta wasu dabaru na kuskuriman wasu abubuwa. To duk dabara da za ka yi na halatta haram, Allah ta'ala yana ganin ka, ba me Allah ta'ala baya ba Allah ta'ala ba a masa wayo, kuma Allah ba mai rafkana ba ne. To irin wayannan dabarun ba wanda ba a yi. Kuɗin gwamnati da 000 ake karawa ko sai a sata, yanzu kuma sai a nemi ɗan kwangila. To wannan kwangilan miliyan 300 ne, amma zan baka ita miliyan 600, in an na fidda kuɗin sai ka damin da miliyan 300. Ko zan baka ita a miliyan 600, amma za ka bani abun nan 50% ko 30%. Saboda haka kai ka fidda kuɗin kuma kuɗin suka sake dawowa a jihunka, duk dabara ne. To duk wa'annan abubuwan fa da makamantansu fa, duk kowane ɗaya daga cikinsu yana sa Allah ya jarrabi al'umma da bala'i. So gashi guda bakwai ɗin gaba ɗaya babu wanda ba ma cikinsu. Amma kai in ka tashi baka duba naka, kana duba me na wani ne kawai. Maimakon ka gyara, ni in gyara, shi ma ya gyara, wanda kake hangowan ya gyara shi ma, shikenan sai mu dawo daidai. Allah ya tausaya mana.
Amma kowa yanzu idan suka gyara ko ba ku gyara ba shikenan. Ka kaddara shugabanni su ne ko suka jawo masifan nan ko su ma sun jawo ta, idan suka gyara mu ba gyara ba talakawan, shikenan sai mu samu sauƙi? Ba mu samu sauƙi ba. Dole mu ma sai mun gyara. Idan bera da sata da dawa tana da wari, su daina warin mana. Beran ya san inda take ne, ai warin ne ya jawo ta ko? Warin ne yasa ta gane inda take. To kana da matsalolin ka, kai ma azzalumi ne, in ka samu daman za ka yi zalunci. Kai ma in ka samu dama za ka yi, kuma kana yi ma, kai kana zaluntan Allah ma, ba ma bayan Allah ba, kana zaluntan Allah. Kana uba na shirka na kafurci, kana zaluntan wasu ƴan uwanka, baka ba su haƙƙinsu. To kuma ka ce ka kama kuka, kana kai baka gani naka matsalan, kana ganin matsalan wasu kawai. To wannan shine yake kai mutane zuwa ga wannan a halin da ake ciki kenan. Duka sai an gyara gaba ɗaya, da shugabannin da talakawan duk sai sun gyara kafin abubuwa za su zama daidai. Abin ba ɓangare guda ɗaya ba ne. In ka ɗauke shi ɓangare ɗaya, to wannan kayi wa rayuwa mummunan fahimta, kuma kayi wa addinin ka mummunan fahimta, kuma baka san Allah ba. Ka ɗauke shi duka ne, kowa da kowa yana da nasa matsalan, kuma kowa ya gyara in ana son abu ya zama daidai. In shugabanni azzalumai ne, ai laifin ku ne yasa aka sa muku azzalumai su. Inda ku mutane kirki ne, ai talakawan ne suke shugabanni. In duk talaka gaba ɗaya talakawan mutanen kirki ne, to wanda za su shugabance su ma za su zama mutumin kirki. Saboda haka in kana ganin sa shi mutumin banza ne, to kai kuma fa. Sannan kuma a baka daman mana a gani kai din, ai sai an jarraba ka tukunna. La tanda Hamnan ra'am hatta tujarribahu wa la tadhummannahu min ghairi tajribi. Kar ka yabi mutum sai ka jarrabe shi, ka jarraba shi yayi maka tukunna. Kar ka kushe mutum sai ka jarraba shi nan ma. To kai wa jarraba ka ne ma da shugabanci? Bare a gane kai mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Kawai mutum ne bai da komai, bai da riga mai kyau, bai da sisi, bai da abinci mai kyau, sai ya ce zuhudu yake yi. Yace ni ba ruwana da duniya. A to ka same ta ne ma ballantana? Ai sai ka same ta ne za a gane ka guje ta ko? To baka same ta ba ma tukunna, kai dama sisi baka da shi. Ya riganka haka yaka ce a zuhudu ne. Ya abincinka haka, mu ba ruwanmu da duniya, gudun duniya. To ya duniya take da ka guje ta, ta zo ma wurinka ne ballantana? To haka ne wa'annan abubuwan. Sai mutum ya shiga nan ne zai gane shi mai imani ne ko ba mai imani ne. Amma ka riga ka shiga ba, ba a jarraba ka ba, ya za a gane? Ba za a gane ba. Sai ka ji tausayin kanka, ka ji tausayin wani. To Allah ta'ala ya yi mana halin da muke ciki. Allah kuma ya gyara mana halayenmu, mu tuba mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ji tausayin mu, mu tausaya ƴan uwanmu da na ƙasa da mu, Ubangiji ta'ala ya ji tausayin mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.